أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول وأرى كتابي.
لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام تعظيما لشانه نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda yake halittan abin da ya ga dama kuma yake zaɓen abin da ya ga dama. Muna yi wa Allah godiya akan abin da ya mana ni'ima, ya ba mu musulunci, ya ba mu lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali. Ina shaidawa Allah shi shi kadai shine rayayye ƙwaya ɗaya wanda ake nufatansa da buƙata. Ina shaidawa annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma manzansa ne, aikakke daga gare shi, kuma shi ma zaɓaɓɓe ne, Allah ya zaɓe shi, annabin jin ƙai, annabin tausayi, annabin rahama, sallallahu alaihi wasallama fil akhirati wal ula. Ya ku yan uwana musulmi, Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa a cikin Alƙur'ani da wasu abubuwa masu muhimmanci, kuma shi Allah a ɗabi'arsa baya rantsuwa sai akan abin da yake babba mai girma. Allah ya rantsuwa ya ce wal fajri wa layalin ashir wash shaf'i wal watr. Ya rantse da alfijir da ketowar alfijir. Allah ya rantse da kwanaki guda 10. Waɗannan kwanaki ne guda 10? Waɗannan kwanakin da muke cikinsu a yanzu, kwanakin 10n farko na watan Zulhajji, rantsuwa Ubangiji ya yi da su. Malamai suka ce haka lamarin Ubangiji yake yi, sai ya zazzaɓi wasu abubuwa masu muhimmanci ya fifita su akan wasu. Allah ya halicci mala'iku. A cikin mala'iku gaba ɗaya sai Allah ya zaɓi wasu irin su Jibril da Mika'il da Israfil. Waɗannan duk mala'ikun Allah babu manyan mala'iku irinsu. Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu su ne manya a cikin mala'ikun Allah, wanda ba wanda ya san adadin yawan mala'iku sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Allah ya halicci sammai da yawa, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Sai ya zaɓi ta bakwai, ita ce a sama. A saman samanta Allah sai ya ɗora al'arshinsa. A saman bakwai gaba ɗaya wani irin ruwa ne da ya mamaye duniya gaba ɗaya, ruwa, mamakon ruwa. To sai Allah ya ɗora gadon mulkinsa akan wannan al'arshin, ma'ana akan wannan ruwan shine al'arshin Allah. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya. Sai ya zaɓo su mala'iku guda 8, ya ce su za su riƙe al'arshin. Ba wai don al'arshin ba zai iya zama ba, a'a, su kuma bautar da za su yi tun da Allah ya duniya ya halicci al'arshin nan, su kuma suna riƙe da wannan al'arshin, aikin su kenan. Allah madaukakin sarki sai ya halicci ɗan adam. A cikin ‘yan adam ɗin sai ya zaɓi muminai, su ne suka fi kowa. Duk mutum ba wanda ya kai mumini daraja a wajen Allah. Duk ɗan adam wanda yake da matsayi a wajen Allah shine mumini. To a cikin muminan ma sai ya daɗa tacewa, ya zaɓi annabawa, ya zaɓi manzanni. A cikin annabawan sai ya zaɓi manzanni. Kamar ya manzanni? Manzanni su suke gaba da annabawa. Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa a cikin manzannin ma sai ya zaɓi ulul azmi minar rusuli. A cikin manzannin sai ya zaɓi wasu guda 5 waɗanda su ne manya, su Musa, su Isa, su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su Ibrahim. Waɗannan su ne manya-manya a cikin annabawa. Duk wani annabi bai kai waɗannan ba. Annabi Musa, annabi Isa, annabi Nuhu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a cikin annabawan ma sai ya zaɓi annabi Muhammad, shi kuma shine ke gaba da su. To a cikin annabawan sai ya zaɓi khalilai ne. Khalili in an ce badaɗi, wato wanda masoyin Allah ne, wanda Allah ya riƙe shi a matsayin masoyi. Allahu akbar. Allah ya riƙe wani a cikin annabawan, cikin manzannin masoyi, sai ya ce annabi Ibrahim masoyinsa ne, annabi Muhammadu ma masoyinsa ne. To a cikin masoyan Allah guda biyun sai kuma Allah ya daɗa zaɓen annabi Muhammadu, shi kuma shi ke gaba da annabi Ibrahim ɗin, duk da cewa ya riga shi zuwa duniya. Allah tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa Ya halicci ƙasa da garuruka da ƙasashe a duk duniya, sai ya zaɓi gari guda ɗaya, shine garin Makka. Shi fi kowane gari. Babu wata ƙasa, la Amerika wala Ingila wala ina wala ina, ba inda ya kai Makka a musulunci, a tunani na musulmi. Sai dai kafiri wanda baya son musulunci shine zai ce maka yana da wani gari da ya fi Makka. Amma mu musulmi, ƙasar Saudiya ita ce gaba. A ƙasar Saudiyan ma babu inda ya kai Makka. Makka ta fi Riyadh, ta fi Qasim, ta fi Khaibar, ta fi ina, duk ta fi ko ina. Daga Makka kuma sai zaɓi Madina. Allah cikin hikimarsa ya halicci kwanaki. Da ya halicci kwanakin nan, sai ya haɗa kwanaki suka ba da wata. Watannin nan, a cikin watanni sai ya zaɓi watan Ramadana, shine babban wata. Duk watannin duniya ba wanda ya kai Ramadana. Allah karim, cikin hikimarsa a cikin kwanaki Asabar, Lahadi, Litinin, Talata da ya halitta, da su ne za su haɗu su baka sati, su baka wata. To sai kuma ya zaɓi Juma'a, ya ce Juma'a ita ce tafi kowace. Babu ranar da aka yi ta rubutu a kanta tana da falala da matsayi da daraja irin Juma'a. Yanzu duk ba gashi kun ajiye ayyukan kuma kuna cikin shagula, duk kun taho sallar Juma'a, saboda tana da falala. Aka ce duk wanda ya sakaci akan sallar Juma'a bai zo ba Juma'a uku, a rubuta shi cikin munafukai. To a cikin darrai kuma Allah ya halicci dare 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 da yawa, sai ya zaɓi daren Lailatul Qadri. Shi kuma shi fi kowanne dare a duniya, babu daren da ya fi Lailatul Qadri. To sai ya zo kuma ya tace a cikin kwanaki, rana kaza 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 a cikin watanni, sai ya tace, sai ya zaɓi wasu kwanaki guda 10. Annabi ya ce su ne afdalu ayyamin duniya. Kwanakin nan guda 10 su ne kwanakin da muke ciki yanzu muke magana, wadda mai firi huɗu ba ya gabatar da bayani akai. Jama'a, da zamani da sama da ƙasa da shekaru da annabawa da mutane da kowa da kowa duna Allah ne. To shi kuma shi yake yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, yana halittan abin da ya ga dama ya kuma zaɓa. Waɗannan kwanaki na 10 ga Zulhajji, 1, 2, 3, 4, 5 da muke ciki yanzu, yau dai ga mu Juma'a, ranar Litinin insha Allah za a yi Arfa, ranar Talata insha Allah za a je Idi. Waɗannan kwanakin duk duniya babu kwanakin da suke da daraja da matsayi irinsu, kuma su ne kwanakin da Allah ya fi so a bauta masa a ciki. Duk wata sallah Allah ya fi son a yi ta a cikin nan, duk wata sadaka Allah ya fi son a yi a cikin wannan kwanakin. Malam, shi yasa aka samu masana Allah waɗanda suka san suke da dabara da yadda za su bauta wa Allah su samu riba, sai suke amfanuwa da irin waɗannan kwanakin. Sai mutum ya ta sadaka. Yanzu wani zakkarsa a wannan watanni, a wannan kwanakin yake, wani yana yawaita sadaka, wani yana tona rijiya a wannan lokacin, wani yana kaza, wani yana kaza, wani yana kaza. Malam, babu kwanakin da suka fi waɗannan. Yaya Ramadan? Ramadan, watan Ramadan a cikin watanni ba wanda ya kai shi a kwanaki, a yini, a rana, ba dare ba. To ko goman ƙarshe na watan Ramadana ba su kai waɗannan kwanakin ba a rana, amma a dare goman ƙarshe suna gaba da waɗannan kwanakin a dare, don ku a cikinsu akwai daren Lailatul Qadri. Me ake da buƙata mu yi a ciki? Yawaita sallah, yawaita zikiri, yawaita salatin annabi, yawan tuba, neman afuwa zuwa ga Ubangiji. Kuma Allah ya kimtsa wasu ibadu a ciki. Kaga a cikin waɗannan kwanaki akwai Arfa. Azumin arfan nan, manzan Allah cewa ya duk wanda ya azumi ranar Litinin mai zuwa ɗin, ranar Arfa kenan, insha Allah ta'ala yukaffiru sanatal madiya wal baqiya, shekara guda da ta wuce da shekarar da za ta zo an yafe ma. Malam, wani istighfari za ka yi ka samu wannan gafarar zanubin? Shekara 2. Yayan Allah ya taimake ka duk shekarar duniya kana yin azumin Arfa. Wajibi ne al'ummar musulmi mu yi ƙoƙari mu kwaɗaitar da iyalinmu wannan falala, matan mu su yi wannan azumi na Arfa, ƴaƴan mu su yi wannan azumi na Arfa, gidan musulmi a ga ana raya sunna. Wannan shine son annabi na gaskiya. Waɗannan kwanaki da manzon Allah ya ware, da waɗannan lokuta da manzon Allah ya ware ya ce a ibada a ciki, shine idan mutum yana bi za a ce wai mutum ne mai bin annabi na gaskiya. Bin annabi ba wai a baka ba ne, bin annabi ba wai a waƙa ba ne, bin annabi ba wai a kiɗa ba ne, bin annabi ba wai a nuna a fili ba, a aiki, ibada. Wannan kwanaki akwai albarka cikin su. Sannan Allah ya shar'anta mana aikin hajji. Yanzu duk alhazanmu sun tafi suna harami. Duk wani Alhaji insha Allah ta'ala yanzu yana harami ko yana ƙoƙarin an idar da sallah. Masu dawafi na yi, masu salatin annabi na yi, masu zikiri na yi.
Yanzu ni da kai da ba mu samu zuwa aikin hajji ba, sai mu bari wannan falal ta wuce mana? Bai kamata mu bari ba. Kuma Allah ya sanya wata albarka, addu'a ranar Arfa Allah yana karɓanta. Manzo Allah ce khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafi alherin addu'a addu'ar ranar Arfa. Ka duba hikimar Annabi malam da fasaha, sai ce addu'ar ranar Arfa, bai ce addu'a a filin Arfa ba. Dan me? Dan da ni da kai da mu je aikin hajji mu samu dacewa akan wannan addu'a. Duk wanda ya daga hannunsa, ya daga hannu ya addu'a ranar Litinin yana addu'a, to yayi addu'a a ranar Arfa kenan. Kuma Allah yana karɓa, Allah yana alfahari da bayinsa da za su daga hannu su roƙe shi a ranar Arfa. Amma abin tausayi yau da yawa daga cikin yan uwana musulmi ba su ma san falalar Arfa ba, ba su ma san falalar waɗannan kwanakin ba, ba a san darajarsu ba. Malam, an bautar da mutane akan wani abu daban, abin da ba shine mai daraja ba aka nuna shine mai daraja. Ka duba yadda mutane suke bukukuwa akan wasu abubuwa waɗanda ba su da kima a shari'a. Saboda me? Saboda su aka nuna musu. Amma waɗannan ka duba aya, hadisi, maganganun Annabi su ne falalar. Amma da yawa cikin yan uwana da yan uwanka ba san da darajar waɗannan kwanakin ba. In ana maka magana sai ga kamar wani sabon abu ake gaya maka. Wajibi ne mu amfana da waɗannan kwanaki, mu ci ribar su. Sannan Allah ya sanya layya. Manzo Allah ya ce ai layya. Duk wanda ya samu hali, ya samu iko, bai yanka dabba ba, kada ya kusanci masallacinmu. Masu hali ku taimaka, ku cire kuɗi, ku yanka dabbobi, ku zubar da jini, ku raba mutane sadaka. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Naman ku da jinin da kuka zubar ba shine zai je wajen Allah ba, tsoron Allah da yasa kuka yanka dabban nan shine zai je wajen Allah. Amma mutum kaga yana da rufin asiri, yana da hali, sai je nemo wani kafu zurun rago ya ajiye a gidansa, wai shi zai yanka. In an yi magana sai wallahi yau ce hali ne da ake ciki, abin sai haƙuri. Kuma yana da miliyoyin kuɗi a akawun ɗinsa, yana da shaguna, yana da kadarori, yana da iyali wanda su kaɗai za su cinye wannan ragon. Ba a magana ma ba da sadaka. Ku cire kuɗi ku taimaki kanku, taimaki wa iyalinku, ku ci nama ku more, halal ne. Ku ba wa maƙota sadaka, a yi zumunci, a yi kyauta, a ba wa abokane, a more. Waɗannan kwanaki kwanaki ne na morewa, na jin daɗi, ayyamu aklin wa shurb wa zikr wa takbir. Manzan Allah da ya zo yankawa, wallahi raƙumi 100 ya yanka, 100 raƙuma 100 Annabi ya yanka, aka yi ta raba mutane nama. Amma mu yanzu ga mutum attajiri ne sai fito da ɗan ragonsa ya zo yanka, shi bai ishe shi ba, suna faɗa da matansa, suna faɗa da 'ya'yansa, bai ishe shi ba, bai ishi 'yan uwansa ba, bai ishi danginsa, bai ishi abokanansa ba. Malam, ka sai rago 50 ka yanka, siyo raƙuma 30 40 ka yanka, a yi ta yanka nama ana ba wa mabukata. Wannan shine musulunci, hada huwal islam. Kuma wannan shine son Allah ɗin. A banzan bazara kana kashe kuɗi, katin waya nawa kake kashewa a wata? A banzan bazara kana kashe kuɗi, auren da yarka nawa ka kashe a wata a auren da yarka? A banzan bazara kuɗi yana tafiya, katin wuta da kake biya nawa kake yi? Ka kasa cire kuɗi ka yi aikin alheri a wannan. So yayan uwana masu yi wa kansu rowa, suna ƙin, ba ni sunan shi, suna ƙin su taimaki kansu, su taimaka al'ummar musulmi saboda tunanin ai hali ne, a yau ana cikin wani matsi, wallahi al'amura raguna sun yi tsada. Na'am, raguna sun yi tsada, masu sai da raguna ku ji tsoron Allah ku sauƙaƙa farashi, masu sai da bujima ku ji tsoron Allah ku sauƙaƙa farashi. Amma kai kuma kai ma Alaji ka ji tsoron Allah ka ciro wannan kuɗin. Gashi an ce annabinka guda 100 ya yanka, ya haɗa da raguna guda biyu, kafshaini amlahaini akranaini, ka bayar. Yau ɗin da ake ciki, talaucin da ake ciki bai hana ka kashe kuɗi ban za ka aurar da yarka, bai hana ku kama gidan fati ba. Yau ɗin da ake ciki bai hana ku ba yin wadaƙa da washasha da kuɗi yayin da kuka tashi wasu harkuka na bukukuwa naku, bai hana ka canja mota ba. Yau ɗin da ake ciki bai hana ka gina gida ba. Yau ɗin da ake ciki bai hana ka saka riguna masu tsada ba. Amma wai yau da ake ciki ta hana ka ka sai ragon da za ka yanka layya. Ina maimaita wannan magana ina faɗa, wallahi akwai masu yi wa kansu rowa, suna yi wa Allah rowa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Ba amfanin kuɗi, kuɗi amfanin su shine a kashe su. Ku je ku sayi dabbobin nan duk tsadar su ku saya, Allah ya ba da yadda za a yi. Lokaci ɗaya ne, abun kunya ne gare ka ya akhi, kana da hali, Allah ya maka rufin asiri, ya buɗo maka hanyoyin samu, amma kana yi wa Allah ruwa. Allah yana so a yanka, Allah yana so a zubar da jini a wannan, sannan ya shar'anta mana sallar idi.
Sallar idi jama'a, bisa ga zance mafi inganci wajibi ne kowa ya fita, maza da mata. Manzo Allah ya ce hatta mata masu al'ada su fita, mata masu al'ada da 'yan mata da yara da ƙanana duk a fita ana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ana ambaton Allah. A fita a je masallaci, kar mutum ya zauna ce ai nafila ce kanwar farilla. Zance mafi inganci dole ne zuwa sallar idi. Kuma an shar'anta ziyara, gaida manyan mutane, gaida iyaye. Alhaji, ka ɗebi 'ya'yanka ka kai su ziyara su san danginka. Idan kana da 'yan uwa a ƙauye, rinka ɗiban 'ya'yanka kana kai su ƙauye su san danginka. Idan kana da abokanai a nan, ɗebi 'ya'yanka a kwanakin sallah ka kai su su yi zumunci. Kada sai ka mutu 'ya'yanka ba san 'yan uwanka ba, ba san abokananka ba, ba san kaza ɗinka ba. Duk wannan an shar'anta mu yi, ya ku 'yan uwana. Manzon Allah ya kasance a cikin waɗannan kwanaki, kamar yadda aka ruwaito, riwaya ta tabbata ingantacciya daga matarsa na Hafsa, abubuwa guda huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam baya daina su. Na farko, siyamu Ashura, yin azumin ranar Ashura. Ranar Ashura ranar 10 ga watan Almuharram. Ana gama Zulhajji sai Almuharram. To 10 ga wata shi ma ana so a yi azumi, yana kankare zunubin shekara guda cir. Shi kuma Arfa shekara 2, ranar Ashura shekara guda. Manzon Allah ya baya sakaci wajen azumtan waɗannan kwanaki, in ji na Hafsa. Azumi wasu bayan Allah aka ramaka Allah tuntunin sun yi nisa, azumi suke ta yi a cikin waɗannan kwanakin, duk da cewa ba a wajabta cewa sai an yi azumi ba. Nana Aisha ta ce manzon Allah bai azumce su gaba ɗaya ba. To malamai suka ce ka samu dai ko a ciki ko uku ko huɗu ka yi azumi a ciki, ka yi yau ka huta, ka yi yau ka huta, ka yawaita ibada a ciki. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk watan duniya yana yin azumi ƙwaya uku. Duk azumi ɗaya yana ɗaukan ladan azumi 10. Kaga kaman yayi azumi 30 ne. Allah zai rubuta masa duk rayuwarsa yana yin azumi. Sannan manzon Allah baya sakaci da rakatan alfajiri, wato rakoyi guda biyu kafin sallar asubahi. Manzon Allah ya ce waɗannan rakoyi guda biyu kafin sallar asubahi wato sun fi duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Amma yau ɗan uwana musulmi, kullum buga bodi kake asuba, daga alwala sai masallaci, ka zo ka tara an tada sallar asubahi, kuma baka yi tunanin ka rinka rama wannan rakatan alfajir ba. Annabi ya ce ta fi duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Da ka rasa raka'atan alfajiri, gwanda ka rasa duniya da abin da ka mallaka gaba ɗaya. Ya ummata Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, muna da wani addini, muna da wani annabin da yake son mu sama da wannan. Ka duba falala da aka gaya mana akan wannan kwanaki, duba falala da aka gaya mana akan Arfa, azumin Arfa, duba falala da aka gaya mana akan azumin Ashura, duba falala da aka gaya mana akan raka'atan alfajiri. So ya koyan wana, waɗannan kwanaki ne masu albarka, kwanaki ne na ibada, kwanaki ne na neman afuwa, kwanaki ne na neman tuba. Ku yawaita ibada, ku yawaita salati, ku yawaita istighfari, ku yawaita neman tuba zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mu yi addu'a wa ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba mu shugabanni masu tsoron Allah, masu tausayin mu, masu jin ƙayin mu. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri kar ka bashi dama ya shugabance mu. Ya Allah, duk wanda zai azabtar da mu kar ka bashi dama ya shugabance mu. Ya Allah, ka hada mu da masu tausayin mu, ka hada mu da masu jin ƙayin mu. Ya Allah, sace-sacen mutane, ɗauke-ɗauken mutane, kidnapping da ake a ƙasar nan, satar ɗan adam, siyasa, 'yan siyasa suna yin tsafi da ɗan adam, ana ta sace 'ya'yan mutane a hanya. Ya Allah, kai mana maganin wannan fitina. Allah, kai mana maganin wannan fitina. Allah, ka ba mu damana mai albarka. Allah, ka sa mu cika da imani. Allahumma izana wala tudhillana, wa akrimna wala tuhinna, wansurna wala tansur alaina, wamkur lana wala tamkur alaina, wa athirna wala tu'thir alaina, wansurna ala man bagha alaina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
اليمين وتقر عيني بالرسول وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.